Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 75. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Rudayya ta kalli title ta ce, wani abu ake nunawa a fim. Scene ɗin ya yi mini kyau, shine na ce mu yi rehearsal da Abi, amma ba za mu kuma ba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Cike da gamsuwa ya ɗaga kai. To malam ya ce idan an yi faɗa za a sasanta, musabaha ake yi. Ya kama hannun Abi, ya kamo hannun na Rudayya ya haɗe. Abi ya damƙe hannunta da ke cikin nasa yana shafawa, ya zuba mata idanuwa. Ya fahimci dole ya shirya. Wannan cikin ɗan tsiwa ne. Idan tana al'ada ta yi ƙunci ta ƙi magana. Yanzu cikin ya zo mata da rigima. Dole ya tausasa zuciyarsa. Ya fahimtar da ita da kyau, ya kuma yi controlling kansa, ya ja numfashi ya sauke. Yana sake riƙe hannunta Title ya ce, to ku gaisa. Assalamu alaika Abi. Shi dai kallonta yake ya ƙi cewa komai. Ganin yadda Title Bilal ya kafe shi da idanu ya sake cewa, sannu Mimi. Title ya dinga tsalle, yaro mai shegen wayo da surutu, ya ce, second Mimi ta zo da wata. Rudayya ta ce, ka cire second ɗin nan, just Mimi. Idan da amana kuma duniya da gaskiya, ai wajen zinari zaka zauna. Ya makale kafaɗa ta ce, and this is the last time da zaka shigo bedroom ɗina da Abi ba a baka permission ba. A good person never do this, okay? Ya ɗaga mata kai, Ustaz dai kallonsa yake yi. Title ya fara ƙoƙarin shigewa jikinta, ta ce, a'a wallahi, mu je. Sai da ta je bakin ƙofa bayan Title ya fita ta juya ta kalli Ustaz ta ce, kuma da kake magana saki, an faɗa maka ko ka sake ni zan tafi ne? Rayuwa da kai yanzu na fara saboda ina son ka. Girgiza kai yayi a zuciyarsa yana cewa, na yafe miki ustaza. Wato idan baka da mace 'yar dirama da sauranka. Ko babu komai za ta saka bakinka ya motsa da surutu. A zaune ta samu Zainaru da Zainaba suka gaggaisa sosai. Nan da nan ta dafa musu taliya fara da mai da haɗin salat, domin bata iya dafa komai ba. Ta kalli Zainaru ta ce, amarya ba ta laifi. Zainaru ta ce, sallama na zo na miki, za mu tafi Lagos. Lagos ke da wa? Da mijina mana yaya. Rudayya ta ce, ikon Allah, to Allah ya tsare ya kai ku lafiya, sai na tuna zuwa na Lagos. Sai ki dage da sana'a, garin neman kuɗi ne ba mugunta. Ki fara business, ni ma zan turo miki da kaya. Har compound ta raka Zainaru, sai a lokacin ta lura da Burhan ta ce, kake ta zaune a mota, ban san ai tare kuke ba. No, babu komai yaya, to Allah ya kiyaye ya tsare hanya. Suna tsaye, Ustaz da ke tsaye a harabar gidan yana waya ya ƙaraso suka gaisa da Burhan. Kana ya musu fatan alkhairi, ya wa Zinaru faɗa sosai. Haka suka fice daga gidan. Baby, lafiya na ga ka ɓata rai? Kin bar marayan Allah a waje shi ɗaya, haba sweet. Ta juya idanu ta shafo fuskarsa ta ce, a yi haƙuri, mazaje ba a zama kuma. Ya juya ya kalle ta ya ce, Zainu. Sai Zainaba ta yi wa Rudayya faɗa na wautar da take shirin aikatawa. Ta ba ta shawarwari masu kyau. Da Zainaba za ta tafi ta haɗa mata 10 ta 19 ta arziki. Kayan abinci da kayan miya, su nama da kuɗi 50,000 ta saka direba ya kai ta gida. That how life is. Haka dama wannan rayuwar take. Har gidan Rudayya Ammi ta je ta ba ta haƙuri. Ta ce mata ba komai, ƙaddara ce. Ta nuna har zuciyarta komai ya shige. Umma ta yi ƙunci sosai kafin ta sauko. Hajji Aziza ta nuna wa Baba Ƙarami soyayya irin wacce ta yi masa tanadi tun suna samari. Ya kuma sha mamaki ainun. Har wani fresh yayi ya ajiye tumbi. Ta ce Abba, ya ce Zauja. Kullum kuma sai ta gaida Ammi. Ba ta da matsala, hankalinta ya kwanta. Bata taɓa sanin haka zaman yake da daɗi ba. Idan ka samu caring husband, ji take tamkar bata taɓa soyayya ba. Bata san menene auren ba sai yanzu. Ta fara business sosai, babu kama hannun yaro. Mami hankalinta kwance ita da mijinta Baffa sai Junior. Babu abin da ta nema ta rasa a rayuwa. Sosai take kula da su Aliyu. Yayi Zuhura tana nan tana zuba zawarci abinta. Bilkisu ta samu suka daidaita da mijinta. Junaid ma lafiya suke zaune da Ikilas mai hankali. Junaid ma lafiya suke zaune da Ikilas. Hankali ya kwanta, kowa ya amshi ƙaddarar da Ubangiji ya gina masa a rayuwa. Hidayya ta haƙura ta fara rainon cikinta. Mami kuma ta amshi yaran gaba ɗaya. Abin mamaki kuma ba su wani lalace ba, girmansu suke yi sosai. A haka ta ce za ta koma makaranta. Abi ya ce ta bari ta haihu, sun kusa komawa Japan.
Ai ya mata settling ɗin komai a can, godiya ta yi masa. Sosai arziki ya ƙara yawa, business yake yi sosai na motoci da gidaje ya gina ya siyar. Ya buɗe babban shago a Kantin Kwari. Ya saka hannun jari a ko'ina. Abubuwa sai addu'a da godiya ga Ubangiji a yanda ya ce. Rudayya ce ƙashin arzikinsa. Duk da ya same ta komai yake buɗe masa. Ba su da matsala sai irin na samun saɓani da kowanne ma'aurata suke samu a zamantakewarsu. Mardiya ta auri Yakubu. Babban gida ne wajen sama da mutane 20. Tukunya ɗaya ake ɗaurawa. Sosai ta rame ta zabge ta shiga damuwa. Amma ba ta da wata mafita da ta shige zama a gidan mijinta. Prof komai nasa ya ƙare a wajen Talatu ƙarin kunama. Ya zamana ba shi da komai ya lalace. Da ƙyar ya samu mace ya aura, ita ma 'yar kanta. Yana fita take sa ƙafa ta fita. Ba ta dawowa sai dare. Tana dawowa babu maganar abinci za ta yi kwanciyarta. Idan ya tashe ta akan haƙƙinta sai ta ce wallahi kamar bunsuru haka kake. Ba zan iya ba, bacci nake ji. Tana faɗin hakan take kwanciya abinta. Bayan shekaru 15, sosai Hanne ke kuka, Zamir na tsaye a gefe ga tarin jama'ar da suka taru domin shaida auren 'yar wajen Zamir ɗin da Hanne ta haifa masa. Bayan jama'a sun taru saurayin ya ce ya fasa auren a gaban bainan nasu. Ko da aka buƙaci dalili ba kunya ya ce a je a tambaye ta. Yana faɗin hakan ya ce a bashi sadakin shi aka bashi. Tun a lokacin ya bar garin gaba ɗaya. A gida aka tsare yarinyar akan fa ta faɗi dalili, ta fashe da kuka ta ce wai saboda likita ya ce masa tana da ciki. Ciki, Hanne ta faɗa tana dafe hannu a ƙirji. Yarinyar ta ɗaga kai ta ce eh, kuma ai shine ya yi mini cikin ko kwanaki da aka neme ni aka rasa. A ina shagonsa a can na kwana. Kullum sai mun yi. Hanne ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙin Rudayya ke bibiyar rayuwar 'yata a dalilin zunubin da ka aikata. Kuka Hanne take kamar ranta zai fita. Ko Rudayya ƙaddara ce ta haukanta da kuma sharrin munafikin miji Samir. Kuma bata yi ciki ba, amma gashi saboda an ce alhaki ɗan aike ne, akan me shi yake bi. Ga abin da zunubinka ya ja nan. Allah ya isa, wallahi ni dai an yi min abin da ba zan iya yafewa ba har abada. Ranar ɗaurin auren 'yarmu a gaban kowa miji ya ce ya fasa, kuma ya ɗauke ƙafa ya gudu, yanzu ya zami da wannan cikin. Gani suka yi Zamir ya silale tare da faɗuwa ƙasa babu numfashi. Daidai nan ƙaramin Alhaji ya shigo gidan, wato Muhammad Bilal Zamir, wanda tuni an nuna masa cewar Zamir ne mahaifinsa tun bai yarda ba, har kuma ya yarda. Abi ya masa faɗa da nasiha sosai akan muhimmancin yarda da ƙaddara da yi wa iyaye biyayya. Hakan ya sa lokaci zuwa lokaci yake zuwa Katsina. Kasancewar Alhaji Ƙarami yana da jiki da shi da Sadauki halinsu ɗaya. Koyaushe fuskarsa a kama babu walwala. Idan ka gan shi za ka ɗauka wani babban mutum ne, baya ɗaukar wargi. Hakan ya sa ƙannen shi suke shakkar shi. Magana ɗaya yake baya yin. Ya ɗaga labulen ɗakin yana daga bakin ƙofa ya dinga kallon yarinyar da kuma mahaifin nasu da ke kwance. Ga Hanne da ke kuka, hannunsa zuba a cikin aljihunsa, ya ce ya aka yi? Nan take Hanne ta yi masa bayanin komai, sai kawai ya saki labulen ya fita. Ba jimawa ya dawo da bulalar darbejiya. Ya rufe ta da duka, ya mata jahilin duka tas. Kana ya yadda bulalar. Ya ɗauki Giɗaɗo da ke cikin kwance, daman yunwa duk ta cinye shi. Ya nufi mota da shi, yana zuwa ya samu abokin shi wanda tare daman suka zo. Ya buɗe masa motar suka saka shi a ciki.
Muwab ya koma ɗaya gefen, Yaya Bi ya ja motar da wani irin sauri ya bar ƙauyen. Bayan sun sauka a Kano ya kai shi asibitin Aminu Kano. Aka kammala komai tare da kwantar da shi ya nufo gida. Muwab ma ya tafi gida shi ma. A main falo ya samu Sadauki shi ɗaya zaune. Har ya sallama Sadauki bai ji ba. Ya lula duniyar tunanin Nur da suka baro a ƙasar Japan suka dawo gida hutu. Tun daga makarantar firamare irin soyayyar nan ta ƙuruciya da wauta a ciki. Amma abin ya girmama. Komai yake yi tunanin Nur yake yi. Kai don ubanka ina magana ka yi min shiru? Sai a lokacin Sadauki ya ɗago kai ya haɗa fuska sosai ya ce ban ji ba. Tunanin uban me kake yi har nake magana baka ji ba? A'a yaya, kawai ban ji ba ne. Daidai nan Alhussein ya shigo da kayan bal a jikinsa. Alhassan ya fito daga direction ɗin kicin.
Hannunsa riƙe da plate ɗin Indomie sai lemo. A tare suka ce, "Welcome, yaya." Sadauki ya miƙe zai bar wajen abinsa ya shige. Sadauki ya miƙe abinsa ya bar wajen, yana shigewa bedroom ɗinsu ya ɗauki jitarsa ya zaga zuwa lambu. Rudayya ta fito hannunta riƙe da farar riga irin ta likitocin nan. Ta saka glasses a idonta. Da ke bayan sa Alhussein cikin da ta samu ta sake haifar tagwaye. Duk an saka musu suna Jahid da Junaid. Ta sake samun wani cikin, ta haifi wani namijin still kuma aka saka masa Talba. Gaba ɗaya yaran da ta haifa maza ne. Shi yasa ake ce mata uwar iyaye maza. Abida har yanzu yake ɓoye shekarunsa ta hanyar kyakkyawar shiga da cima mai kyau da kuma kwanciyar hankali. Daman sallama suka gama yi da Rudayya za ta tafi aiki. Da yake yau duty night gare ta. Amma za ta fara zuwa gida ta gaida kakarta ta ƙara duba jikinta. Kai tsaye Abi ya ƙarasa kusa da Baba Ƙarami. Ya ɗora hannunsa a kafaɗarsa. Yana cikin tattausar jallabiya mai kyau da laushi. Hasken nan nasa har ɗaukar ido yake yi. Ya ɗaura sumarsa da ribon ta sauka a bayansa ya ce, "Abokina, ya aka yi ne?" Alhussein ya yi murmushi ya ce, "Abi, Abi, zan tara suma irin naka. Da kai da Yaya Bilal kalle ku kamar wani wa da ƙani." Baba Ƙarami dai bai magana ba sai kame fuska yake yi. Rudayya ta ce, "Su ma ina dawowa duk yanke shi zan yi in musu kwalkabo." A tare Abi da Yaya Bi ɗin suka shafa kansu ta ce, And wannan fuskar taka ta yi kyau da yawa. Idan za ka fita ka shafa baƙi. Ai na ji labarin 'yan mata sun fara crushing a kanka ko? Da kai da Sadauki kuna feelings kanku wai ku samari ko? Kar ka fara saka 'yan mata suna mini sintiri a gida. Ta juya ta kalli Alhussein ta ce, "And you, ba zan ɗauki ɗabi'ar zuwa bal ba, zan bi duka kayan nan na yayyaga kayan bal ɗin. Kar ku manta nan gidan Ustaz ne ba gidan Professor ba." Ta juya ta kalli Alhassan ta ce, "Kai ba mace ba amma aikinka kenan a cikin kicin. Ya kamata ka fara ɗaura zane ai da gayya. Daga yanzu azumin Alhamis da Litinin za ka fara yi." Su duka suka kalle ta. Ta ce, "Ina Sadauki?" "Ya shige bedroom." Ta riƙe haɓa ta ce, "Shi ban san layin da ya ɗauka ba. Banda ninkufurci babu abin da ya iya, ba zan ɗauka ba. Duk ranar da na ga 'yan uwansa a falo shi ya shige bedroom. Zai san ba shi da wayo." Abi ya ce, "Saura ni." Ta juya ta harare shi ya ce, "Kin haɗe kan yarana kin musu ta, saura ni kawai. Ko da yake ai ni an ce za a yi mini aski." Ta yi murmushi sai a lokacin Alhaji Ƙarami ya ce, "Father is on the hospital." Ya faɗa da fuska a kame. Duk sun fahimci wa yake magana a kai. Uba uba ne, dole ya damu da mahaifinsa. Burin Rudayya na zama cikakkiyar likita musamman a ɓangaren mata ya cika. Ba ta da sauran damuwa, komai ya zama tarihi idan ba magana aka yi ba. Sam ita ta mance. Farin ciki da walwala kawai take da mijinta. Idan suna Japan a can asibiti take aiki. Daman yaranta duk a can suke karatu. Idan sun samu hutu suka dawo Neja su ziyarci 'yan uwa. Zainaru ta haifi kyakkyawar yarinya mace. Burhan ya saka mata Zainaru saboda soyayyar matarsa. Junaid kusan tare suka haihu da matar Taj. Rayuwa ta yi daɗi sosai, har yanzu kuma Yaya Zuhura bata samu mijin aure ba. Hakan ya fara damunta, duk ta zama wata kala. Hajji Azizat ta yi wa Bilal ƙanwa aka saka mata Rasul. Yarinyar ta zama 'yar shalele sosai kuma Abi ke son Rasul ɗin kamar rai. Gaba ɗaya suna zaune a falo suna jin labaran da yake trending a lokacin, cewa ana neman Tahib Scorpion. Babu asalin hoton fuskarsa. Sai wani iya idonsa ne kawai ya fito farare tas da su. Allah ya shirya masa zuri'a. Wannan ai abin tsoro ne a cikin al'umma. Sadauki ya ce, "Kamar na san shi." Rudayya ta ware idanu ta ce, "Wannan ɗan daban?" Ya sha kunu kamar ba shi ya magana ba, can ya ce, "Mutallab sunansa." Daidai nan Abi ya shigo ya tsaya ya ce, "Mimi kwam," ya faɗa ya yi waje, duk suka bi shi zuwa compound ɗin. Wata dalleliyar baƙar mota ce a tsakiyar compound ɗin. Ga decoration alamar na gift ne. Ta zaro ido ya miƙa mata key ya ce, "For me." Ya ɗaga mata gira ta yi murmushi. Ta yi sauri ta rungume shi, Sadauki sai murmushi yake yi. Ya Abi ma yana can tsaye yana musu bidiyo. A hankali Abi ya ce, "Today is our anniversary day. Take this as a gift, Mimi." Ta yi masa godiya. Sadauki ya ƙaraso ya ce, "Mimi, mu ga key ɗin." Ta miƙa masa ya shiga motar ya fara ɗanawa. "I love you," ta ce, "Na gode sosai, ban san me zan ce ba." Kawai sai ta fashe da kuka ya rungume ta ce, Sai alhamdulillah. Tana murmushi idanuwanta akan yaranta, ga ta kuma kusa da mijinta. A hankali ta ce, "Alhamdulillah. Komai yayi farko yana da ƙarshe, babu wata ƙaddara da ba ta da lokaci idan mutum ya haƙuri. Haƙuri yana da riba kamar yadda Rudayya ta ga ribar shi a yanzu. Duk baƙin cikin mutum, hassadar shi, idan Allah ya ce za ka yi to tabbas za ka kasance. Ku yi haƙuri da zaman gidan mazajenku. Wata rana sai haƙuri, mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. A daina aibata yara, a daina aibata yara, ‘'ya'yan kishiya ‘'ya'ya ne, baka san wanda zai ji ƙanka ba. Da yara da dukiya daban suke. A kuma
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba, wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa, wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne, sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka, sannan ya ƙara miki ni'ima, ya matse miki gabanki, ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwa.